Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wannan wani ɓarɓashi ne na irin makaman da Amurka ta jefa a jihar Sokoto, yayin da al'ummar garin suka je kallo a gun da nakiyar ta faɗa. Idan za a tuna, a watanni 2 suka gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa zai kawo hari Najeriya, musamman ma duba da yadda ake kashe Kiristoci, a cewar shugaban na Amurka. To sai dai a cikin daren Alhamis ɗin da ta gabata, jiragen Amurka sun yi lugudan wuta a yankin ƙaramar hukumar Tambuwal da ke jihar Sokoto, arewa maso yammacin ƙasar. Wannan nakiya dai an harba ta da daddare ne, kuma da wayewar garin Juma'a sai ga sanarwa ta fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda yake cewa sun samu nasarar kai hari Najeriya. Daga bisani ne ma ƙasar Najeriya take tabbatar da cewa wannan hari na Amerika da saninta aka yi. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa wannan hari na haɗin gwiwa an yi shi ne domin kakkaɓe 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya na ƙungiyar ISIS da ke yaƙi a Najeriya. Almanasik Reporters Hausa, wato AMR Hausa, ta tambayi wani masani a Najeriya mai sharhi akan harkokin tsaro, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu, shin ko wannan hari da Amerika ta kawo Najeriya zai haifar da ɗa mai ido kuma zai kawo ƙarshen tada ƙayar baya a Najeriya? Ga abin da yake cewa.
To gaskiya bana jin akwai wani alfanu da zai haifar ma 'yan ƙasa. Sai dai ma ya ƙara musu tsoro da kuma firgici a cikin zukatansu, saboda za su yi ta jin ƙaran bama-bamai da ke tashi a yankuna daban-daban a duk yankin da aka ce sun kai hare-haren. Kuma mu abin da muke faɗa har kullum shine wannan yaƙi ba wai ya gagari jami'an tsaron Najeriya ba ne. Jami'an tsaron Najeriya kowa ya sani suna da ƙarfi kuma suna da gwargwadon kayan aikin da zai iya yaƙan 'yan ta'addan nan. Wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai mu abin da muke gani shine abu ne wanda aka siyasantar da shi. Kuma har kullum abin da muke ta faɗi shine, kamar yadda muka sha bayanai a kafafe daban-daban, wannan abu fa kamar ana siyasantar da al'umuran tsaro ne. Sannan kuma shi kansa ma asalin abun shine kamar ana yi ne domin a kwashe wasu ma'adanai da suke waɗancan yankunan da duk ake waɗannan fitintunu. To idan har aka ce misali ƙasa irin ta Amurka ta shigo, to ɗayan biyu ne: ko dai na batun dama misali yankin arewacin Najeriya, yankin da suke da musulmai, kamar yadda aka yi ta sharrace-sharrace a baya, sun fi yawa a yankin Sokoto misali, wadda ana gama nan ne kamar tushen jaddada addinin na musulunci a tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. To watakila yana daga cikin abin da ya sa suka kai wannan hari a wannan yankin, kuma wannan mafari ne kenan. Sannan na biyu, watakila su ma suna so su shigo cikin ma'adananmu da ake kwashewa ake tafiya da su ƙasashen ƙetare, wadda a baya watakila su ba sa daga cikin waɗanda suke amfana, kuma su ma sun gano cewar akwai alhairi a cikin wannan ma'adanan, to suke so su yi sansani su samu nasara su amfana da shi su ma kamar yadda sauran manyan ƙasashen duniya suke amfana da shi a sanadin wannan ta'addanci da ake. To wallahu alamu, a takaicen takaicewa dai wannan abu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan kuma kamar yadda kuka ce, shin harin da suka kawo Sokoto nan ne inda ya kamata a ce Amurka ta kai? Eh, wannan ma shi ma tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Hakikanin gaskiya, idan aka duba za a ga cewar asalin ta'addancin nan daga Zamfara ya fara, kuma a Zamfara abubuwan nan suke yawan faruwa har kullum, har jiyan har yau, wa Allah ya kiyaye wuce har gobe. Saboda haka ba Sokoto ne ya fi cancanta a ce an kai hari ba, in dai har maganar 'yan ta'adda ake nema, to ai yankin Zamfara nan ne inda asalin 'yan ta'adda suke, kuma nan ne har yanzu kusan suke abubuwan da suka ga dama. To idan ku haka ne, me yasa ba a kai jihar Zamfara ba sai aka kai shi a jihar Sokoto? To wannan su ne tambayoyi da ya kamata mu yi wa shugabanninmu, wanda watakila su da sanin su aka kai wannan harin, tunda abin da suke faɗa shine kamar haɗakan batun tsaro a Najeriya wadda aka yi yarjejeniya da su Amurkan shi ya kawo ga wannan hari, kamar da su ƙasar take, kamar yadda ƙasar ke na mahukunta suke faɗa. To hakikanin gaskiya wannan tambaya kamata a tura ta ga su mahukunta, wato jami'an gwamnati kenan, wanda suka amsa wancan tambayar cewar a wannan hari ya biyo bayan yarjejeniya ne da aka yi da ita ƙasar Amurka na taimaka ma Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci, wanda mu har kullum muna ikirari da cewa muna ƙalubalantar wannan magana cewar gaskiya ba gaskiya ba ne a ce sai wata ƙasa ta kawo mana tallafi. In ba a manta ba al'umma, a kwana-kwanan nan Aka yi juyin mulki a ƙasar Benin, wato Cotonou, wadda Najeriya ta je ta yaƙi sojojin da suka yi wannan juyin mulkin a wata ƙasa fa, kuma suka karɓe wannan mulkin daga hannun sojojin ƙasar, kuma suka dawo da shugaban ƙasar na shi farar hula kenan. To idan ku har za a yi haka, menene a ciki wanda ba za a iya yaƙan waɗannan 'yan ta'addan a cikin dazuzzukan mu da suke Najeriya, wanda mun san ko ina, ba inda ba a sani ba? Ga kuma abubuwa na zamani ma, na fasahar zamani, wanda ake iya gano abubuwa daga nesa ko lungu da saƙo duk inda suka shiga. Saboda haka wani abu ne wanda muke cewa fa haƙiƙa an ne siyasantar da al'umura, kuma talaka ba abin da ya rage masa sai addu'a.
A baya bayan nan dai an ga wani bidiyo da yake ta yawo a yanar gizo wanda shugaban masu tada ƙayar baya a jihar Zamfara, Bello Turji, yake roƙon gwamnan jihar Dauda Lawal Dare da ya yarda da sulhu da zaman lafiya.
Dauda Lawal Dare, ittaqillaha. Dauda Lawal Dare, ittaqillaha. Ittaqillaha. As from today, we need to zaman lafiya in Zamfara State. Fighting is not continue to zaman lafiya. Peace is very important of you because totally if you continue to look at the Eastern West Africa, you see, sulhu is very important for me. After that, I need to send message to Commissioner of Defense Tukur Usman Gusau. He is the one of the send the aeroplane to come bush to bombing and boundary bandit. This one is not good now.
To ba iya kaɗai jihar Sokoto ne harin na Amurka ya shafa ba. Rahotanni daga yankin Offa da ke jihar Kwara sun bayyana cewa an samu faɗawar nakiyoyin da Amurka ta jefo ɗin a yankin nasu, wanda hakan ya haifar da rusa wasu gidaje har ma da hotel, yayin da kuma wata nakiyar bata fashe ba an ganta kwance a kan ƙasa. Sai dai a cikin daren Juma'a da ya gabata ne gwamnatin Najeriya take bayar da tabbacin cewa lalle an samu burbushi na faɗawar makaman a yankin na Offa da ke jihar Kwara. Abin tambaya a nan gurin, shin wannan hari na Amurka da ta kawo jihar Sokoto zai haifar da wanzuwar zaman lafiya a yankin na arewa maso yammacin Najeriya? Ko ita ma Amurka ta taho cin kasuwar duniya ne da ake yi ta kwasan ma'adanai a ƙasashe masu tasowa na Afirka? Ku ci gaba da bibiyar tashoshinmu na AMR Hausa, wato Almanasik Reporters Hausa da ke kan shafin Facebook, sai kuma tashar mu ta Almanasik Hausa TV da ke kan shafin YouTube. A danna mana ƙararrawa kuma a mana subscribing. Muna godiya.